الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mai kwarjini da kamala, annabin rahama Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuttalib ɗan Hashim, wanda ba a yi ba, ba za a yi kamarsa ba, wanda ya zo da Alƙur'ani daga fadar Allah zuwa fadarsa, ya kuma sanar da Alƙur'ani, duk duniya ta ɗauki Alƙur'ani. Ƙur'anin da ake karanta shi da a ɓoye, yanzu duk inda ka taɓa duniya ko'ina Alƙur'ani ya cika ko'ina. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan annabi mai girman daraja. Mu'az ɗan Anas, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda na faɗa a mako da ya gabata, ‘yan uwa, wanda Allah ya hore masa ƙur'ani, ya karanta ƙur'ani don Allah, don Allah za a ce makarancin Alƙur'ani, i karatu, za ka yi ta samun daraja daraja kamar yadda kake yi a duniya. Lallai darajarka ta tabbata a ƙarƙashin kowace aya. Duk ayar da ka karanta, daraja. Ba kwa ganin masu mukamai, soja, ɗan sanda, immigration, custom, wane ne, civil defense, kai har ma Karota. Kowa so yake nan gaba kafaɗarsa a ga wani abu. To su masu ƙur'ani ai sun san junansu, sun san junansu. Yanzu babban ɗan sanda ko kwa ɗan sanda duka, babban soja ko kwa soja, idan soja ya taho, soja ya taho, to kowanne so yake kalli kafaɗar ɗan uwansa, menene darajar, to shi zai fara gaisuwa. Shi kuma da gaida, lallai ya amsa ya mayar masa da gaisuwa. Ya girmama kafaɗarka don ta fi tasa, kai kuma ka girmama matsayinsa, eh, na karɓi girman da ka ban, kai ma ina maka fatan haka. Shi za ke ganin duk wanda kaga ya fara gaisuwa, to shi ne na ƙasa, wanda aka gaida shi ne a sama. To duk mai karatun Alƙur'ani, kowace aya Allah zai ce daraja, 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 daraja. Allah kaɗai san da za ka tsaya. Allahu akbar. To wanda yake karatun Alƙur'ani, a wani hadisi wanda Abu Dawud ya fitar a cikin littafinsa, ce wanda ya karanta Ƙur'ani wa amila bima fihi, ka yi aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani, albasallahu walidayhi tajan yawmal qiyama. In ka karanta Ƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'anin, Allah zai ɗaura wa magabatanka wani kambi na haske, ya fi hasken rana da wata. Kai da ka kai ɗanka makarantar Alƙur'ani, ya karanta Ƙur'anin, ya yi aiki da Ƙur'anin, kana da tukwici. ‘Yan uwa musulmi, muna ta wasa da makarantun Alƙur'ani, kuma har maƙiya musulunci suna nema su yi mana wasoso, su yi wasoso. Har waɗanda ba musulmi ba, wani ya ce wanda ya karanta Ƙur'ani in bai samu admission ba, ku zo nan mu za mu ba ku admission, kaza kaza. Wanda ba musulmi ba ya maka talla, kana mai Alƙur'ani, ka ji kunya. Ko kuwa mu da za mu taimaka maka mun ji kunya. Duk wanda bai taimaki mai Alƙur'ani ba ya ji kunya. Don Allah, jama'ar musulmi, masu hali, 'yan siyasa, gwamnati, hukuma, mawadata, don Allah mu daina barin yaran nan suna yawo a titi masu ƙur'ani da mataccen wando da matacciyar riga, ƙafa babu takalmi, musamman ranar Alhamis da Juma'a. Musamman ranar Alhamis da Juma'a. Kaga yara suna tafiya, haka ɗanka yake, Ɗanka yake, haka jikanka yake. Ba za ka yi masa fata ba, ka yi masa sutura, ka bayi takalmi ya sa, shi ma ya caɓa, ya fantama. Amma mai karatu, mai Ƙur'ani shine ƙazami, bayan Ƙur'ani shine mai tsafta, kuma ya hore ka yi tsaftar. Wasu ya baka faɗahir, wasu ya baka faɗahir. Amma mai Ƙur'ani ina cikin ƙazanta? A'a, ba mai kan adalci ba. Imam Abu Dauda ya rubuta wannan hadisi. ‘Yan uwa musulmi, Alƙur'ani littafin Allah. Imam Darimi da isnadi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku karanta Alƙur'ani, fa inna Allah ta'ala la yu'adhibu qalban wa alƙur'an. Allah tabaraka wa ta'ala baya azabtar da zuciyar da ta kiyaye Alƙur'ani. Wa inna hadha alquran, wannan Qur'ani lallai kabaki ne na Ubangiji, ku karɓa. Duk wanda Allah ya bashi Qur'ani ya yi sa'a. Wanda Allah ya bashi Qur'ani ya yi sa'a, ya yi nasara, ya gamu da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Lallai wanda Qur'ani Allah ya bashi Qur'ani karɓi kaɓakin Ubangiji. Abdulhamid al-Hammani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Sufyanu Sauri radiyallahu ta'ala anhu ina cewa ku karanta Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa khairukum khairukum, fiyayyanku, tabdisha, fiyayyanku wanda ya karanta Qur'ani, man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, wanda ya san Alƙur'ani, ka je ka samu Alƙur'ani ka karanta, Allah ya baka kuma ka sanar. Jama'a, mu dinga girmama malaman 'ya'yanmu. Yanzu a ce kuɗin Laraba har yau ba a jefar da shi ba, ₦20. Har yanzu jama'a kuɗin Laraba ba mu rabu da shi ba. ‘Yan uwa musulmi, kuɗin Laraba ₦20, ₦10, ₦10 za ta yi? To ka aiko da malamin fiya wata man kawai ya sha, tunda baka san yadda ya ci abinci ba ma. Kuma akan ₦20 ɗin ko 10, wani yaron in ya kashe a hanya sai Asabar ba zai zo makarantar ba. Kuma ba ruwan iyayen yaron da zuwa makarantar Ƙur'ani. Idan kana so ka ga yadda ake rububi girmama ilimi, ko da ba na addini ba, 12 rana ta yi, ka ga yadda mutane suke karo da mota wajen ɗauko 'ya'yansu. Ba bismillahir rahmanir rahimi, ba fatihatul kitabi. Ɗanka ya zo ya san Oyigo, ya san Oyo, ya san Ondo, ya san Oshun, ya san Cross River, ya san Kalaba, ya san Sokoto, ya san Neja, ya san Jigawa, ya san Kano, ya san Ilori, ya san ina ne. Amma in ka tambaye shi fatihatul kitabi bai iya ba, bai iya ba. Amma wajen 100,000 kake biya masa a wannan makarantar, 100,000. Amma kuɗin Laraba, idan ma yaran sun dami iyayen da surutu, kai ku tafi wajen malam, ku tafi makaranta, sai a koro su. Ko ba komai zai dawo ina cewa awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. To shi baban bai gyara imanin ba, in ba ya sa ma ita ma uwar ba ta gyara imanin ba. Kawai abin da take buƙata ɗanta ya iya turanci, ya iya turanci, ina zazzaga shi kamar me, kamar kaza. Amma ba ƙur'ani, ba ƙur'ani. Allah ji Malam Aminu Kano, irin misalai da yake na ban sha'awa. Ke duk abin da Allah ya hore wa kowa, kowa ya riƙe abin da Allah ya bashi. Wai profesa ne ya hau jirgin kwale-kwale, ya yi turanci, aka ce ba a ji. Ba ka jin turanci ce ba ka ba, no, no English, no, no English, no. An je cikin ruwa, tsakiyar ruwa, kwale-kwale ya fara tambal-tambal zai nutse.
Mai tuka jirgin ruwa ya ce, to profesa, jirgi fa ya samu matsala, sai ka yi ƙoƙari, yaya ka iya ruwa? Ya ce bai ce bai kake nufi? What do you want? Ce ka iya ruwa, jirgi zai nutse. Ya bai ce, profesa, ka zo duniya a banza, za ka fita a wofi. Sai shi tunjim ya fada ya dinga iyo kawai, sai ga shi ya fita. Profesa ya sha ruwa ya ƙoshi ya yi ƙasa. Kowa abin da Allah ya hore masa ya gadara da shi. Amma wallahi mu yi gadara da Ƙur'ani. Alƙur'ani wanda ya ba da labarin jiya, ke ba da labarin yau, ke ba da labarin gobe, ike ba da labarin summa amatahu fa aqbarahu. An kai ka kabari, summa idza sha'a ansharahu. In Allah ya so ya tashe ka. Amma kai baka san wannan ba, sai duniya ka sani. To kai hattara. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance mafiya kusa da shi abokan zamansa makaranta Alƙur'ani, masu bashi shawara makaranta Alƙur'ani, samari ne, matasa ne ko tsofaffi. Haka Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kana al-qurra'u ashab majlis Umar wa mushawaratihi kuhulan kanu aw shubbaban. Abokan zamansa masu ba shawara makaranta Ƙur'ani. To yanzu in ka karanta Ƙur'ani ka haddace, ko kansila ba za ka yi ba in dai ba ka yi boko ba. Ko kansila ba mai zaɓarka, an ce sai ka kawo takardunka. Balle kuma za ka tsaya takara, za ka tsaya takara ba takardar sakandire, ba NCE, ba kaza. A'a, alga ta malam, kawai tafi kai sallar gawa. In an yi mutuwa ka yi wankan gawa, ka tsaya gaba ka lallashi Ubangiji ya masa gafara, shine abin da za ka iya. Amma harkar duniya, a caɓa, a shiga gida mai daɗi, mota mai sanyi, a kunna air condition, alga ta malam, ka ɗau mafici ka je gida ko masallaci ka yi fifita da mafici, mu ka bar ma air condition. Saboda me? Malam, Ƙur'ani kawai ka sani da hadisi. Tab, babbar magana. To yanzu haka za a yi wannan tafiyar kenan. Anya da za malamai za su yi yajin aiki, in gawa ta faɗi ta mutu a ce ka zo ka yi mata wanka, ba za ka iya ba, gudu za ka yi wallahi. Kuma tsaya ka yi mata sallah, ba za ka iya ba. Za ka yi turanci ne a gaban gawa? Ba za ka iya ba. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lahu inda rabbih. Kaga girmama Alqur'ani da girmama makaranta Qur'ani, wa fi zanaka lil mu'minina, ka kaskantar da kanka ga mu'minai waɗanda suka san Allah. Kar ka kuskura ka taɓa mutanen Qur'ani. Wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Duk mai taɓa mumini, duk mai taɓa mumini mai Alƙur'ani, ba abin da ya maka, ka ɗau abu mai, ka ɗau kayan da baka da nauyin ɗauka, baka da gammo. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala, ce annabi ya ce inna min ijlalillahi ta'ala Ikrama dhi shaybatil muslimi. Idan Allah ya maka sutura, kana girmama wato mai furfura a musulunci, furfura ta addini, ba furfurar shan wahala ba. Akwai furfura ta addini, akwai furfura ta wahala, ba Allah cikinta ba annabi. Wa hamilul qur'ani ghayra ghalin fihi. Kaga mai karatun Qur'ani ba wanda yake batawa ba, da kuma mai mulki mai adalci, waɗannan suna cikin kanafullah, mai mulkin adalci. Saboda haka uwa musulmi, Alƙur'ani babban abu ne. Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ɗan Abdullahi, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yajma'u bainar rajulaini min qatala Uhudin thumma yaqulu. Da aka yaƙin Uhudu, Sahabbai sun yi shahada. To a sahabban ma ashe akwai wani na gaban wani. Saboda me? Saboda Qur'ani. Sai annabi ya ce ayyuhuma aktharu akhazan lil qur'ani. A cikin wannan da kuka kawo za mu sa kabari, waye mafi karatun alqur'ani cikin su? Fa in ushira ila ahadihima qaddamahu fil lahad. Idan ce ya rasulullahi, ai wannan yafi wannan sanin alqur'ani, annabi sai ya ce to ku fara sa shi a cikin kabari, sannan ku sa mai bi masa baya. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Waɗanda suka yi shahada a Uhud, gafartattu ‘yan aljanna, gafartattu ‘yan aljanna, Allah ya musu gafara. Amma annabi sai ce waye mafi riko da alƙur'ani, wanda ya fi sanin ƙur'ani? In an nuna masa, manzo Allah sai ce a fara sashi. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya cuci bawa na, waliyi na mai ƙur'ani, Allah ya ce na yi masa fito na fito, ya zo mu yaƙi. Tab. Allah ya fito, kai ma fito ku buga da Allah. Kai, wannan fa saboda alƙur'ani. Allah iya da makaranta ƙur'ani nasa ne, wanda ya taɓa shi ya taɓa shi, fito mu yi fito na fito da kai. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. In uwa, mu kyautata Qur'ani. Alhamdulillah, yanzu makarantu ga su nan barjak, ana talla a talabijin, ana talla a radiyo, ana talla a intanet, ana talla a WhatsApp, duk ana cewa ku kawo 'ya'yanku su yi karatu. To babban abin da ake so kuma a yi don Allah, a yi karatun don Allah, a yi karatun saboda girman Allah, kar a yi shi ba don Allah ba. Wasu bayin Allah, Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu, suka ce in lam yakun ulama'u awliya Allahi fa laysa lillahi waliyyun. In dai makaranta Ƙur'ani ba su zama waliyai ba, to waye kuma waliyin Allah? In dai masu karatun Ƙur'ani ba su zama su ne waliyai ba, to wane ne waliyin kuma? Allahu akbar. Abi Zarr, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ce ya manzan Allah, iman wasiya. Abi Zarr Gifari wani mutum ne, kai, Allahu akbar, wani wanda Allah ya baiwa. Imin wasiya ya Rasulullahi. Annabi ya ce alayka bi taqwallahi, na hore ka ka ji tsoron Allah, fa innahu ra'sul amr kullihi. Tsoron Allah ba shine komai. Na ce ya Rasulullahi, ƙara mun. Ya ce alayka bi tilawatil qur'ani, na hore ka da karatun alqur'ani mai girma, fa innahu nurun laka wa zuhurun laka fis sama'i. Alqur'ani haske ne gare ka a bayan ƙasa, kuma wata irin ajiya ce da kai tana nan a gurin Allah, ba za ka tsince ta ba ko ka game da ita sai ka mutu kana kabari, za ka fara ganin ta kafin alkur'ani ya zo. Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce alkur'ani shafi'un mushaffa'un. Tabbijan babbar magana, wanda duk Allah ya hore masa alkur'ani zai ce, wato da barin ƙara da azumin Ramadanu, da azumin Ramadanu da alkur'ani suna ceto ranar alkiyama. Alkur'ani zai ce Ubangiji, na hana shi bacci ina karanta ni, ba ni ceton. Azumin Ramadanu ya ce Ubangiji, sha'awa, ina da sha'awa, amma saboda ni ya riƙe ta, ya haƙura, ka bani ceton. Allah zai ba da ceton alkur'ani ga masu karanta shi, ya ba da ceton masu azumi ga masu yin azumi. Man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'alahu khalfa dhahrihi saqahu ila nari. Wanda ya sa Qur'ani a gaba zai maka jagora zuwa gidan aljanna, wanda ya maida Qur'ani a baya Zai kora ka zuwa cikin wutar jahannama. Yan uwa musulmi, ya za mu yi kenan? Alƙur'ani, duk wanda ya karanta Alƙur'ani, duk wanda ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wasu mutane guda uku, hadisin Ibn Umar, ranar alkiyama ba sa cikin damuwa. Su ga an kama mutum an tafi da shi wuta, sun san Allah ba zai musu ba. Allah ya amince musu. Hisabi ma za a yi musu hisaban yasira, wa yanqalibu ila alihi masarura. Sai ya Rasulullahi, su wane ne waɗannan mutane? Ce rajulun qara'a alqur'ana ibtiga a wajhillah. Jama'a, ku kasa kunne. Mutane uku firgici ba zai dame su ba a filin alkiyama. Tab, yau mai firil mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani. Amma waɗannan mutane ba sa cikin firgici. Wanda ya karanta Ƙur'ani don neman yardar Allah, ba don yardar mutane ba, kuma ba don ya samu kuɗi a gurin mutane ba, ba don a girmama shi don wannan ba. A'a, za ka iya girmama mai Alƙur'ani don Alƙur'anin, amma shi ya ɗauka don me ba za ka girmama ni bayan na iya. Ko ya shigo cikin mutane, ga masu ƙur'anin amma ba su kai shi ba, ina cika yana batsewa, yana kallon wai ina za a buɗe masa ya zauna. A'a, wanda ya karanta Ƙur'ani ibtiga a wajhillah, dan neman yardar, ba don mutane su girmama shi ba. Wa bihi qauman hum bihi raduna, kuma yayi mutane limanci da Alƙur'anin sun yadda da shi. Ja doguwar sura ba don a ce ka iya, mutane suna zafin rana ko ruwan sama yana dukansu. A'a, wada'in ibtiga a wajihillahi, mai kiran sallah, wanda yake kiran sallah don neman yardar Allah, ba a wani lankwashe-lankwashe ba, wani lankwashe-lankwashen murya, a'a, lankwashe-lankwashen murya, a'a, wai kai dole kai sai ka zama balarabe, a'a. Ƙoƙari faƙara umma ta yasa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka ta. ‘Yan uwa musulmi, dinga malaman zaure wanda ya je Masar, Sudan, Saudiya, Larabawa, bambanci irin sallah, amma kai ma ba da irinsa ka je ba, da naka ka je na Hausa, ko da ke Alkur'ani ba Bahaushe ba ne, amma da irin naka ka je, to wajen kuma Balaraban za ka iya ganin harshensa da leɓensa da maƙogwaronsa da wasu abubuwa saɓanin wannan. Amma fa su ma waɗannan malaman namu suna fa tare da Allah da manzon Allah. Kar bayan ka je ka dawo ka iya larabci kuma ka ce ka fi su. A'a, a'a, sai da suka wanke ka sannan waɗancan suka karɓe ka. Duk wanda ya tafi London course sai da ya firamare da secondary. Duk wanda ya tafi Ingila ko America za ka je wani course na karatu, sai da nan gida Jami'ar Bayero ta wanke ka, ko North West ko Maitama Sule ko kaza suka wanke ka a nan, ko Ahmadu Bello ko wasu jami'o'i na ƙasar nan suka wanke ka, ka samu digirin ko kuma ka samu diploma, sannan ka tafi ƙaro ilimi, ko ka samu digirin kuma ka tafi za ka je ka ƙara wani digirin. To kada ka rena waɗannan malaman na nan saboda mai jan kunne. To haka a addini, mutumin da ya yake wa mutane limanci, mutane suna so, suna maraba, suna murna. Amma a tada sallah a ji ka ka ce Allahu akbar, ce kai wannan limamin ne, da na sani da ban zo nan ba. To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa abdun ahsana fi ma bainahu wa bain rabbih, da bawan da ya kyautata tsakaninsa da ubangijinsa da kuma shugabansa. Imam Tabarani ya rawaito wannan. In Allah da yan uwa za mu sake saduwa a mako na gaba. Mu karanta Qur'ani don girman Allah, ba don a ce mun iya ba. Mu karanta Qur'ani ba don mu nemi kuɗi da Qur'anin ba. Mu karanta Qur'ani ba don in mun zo a ce mun iya murya ba. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ka sa mu yi komai don girman Allah.
Har wannan karatun da nake, in ba dan Allah ba ne kun ji, sai in zama lagwanin fitila, ina ba ku haske, ni kuma ina ƙona kaina. Sai mako na gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.